So bayan firgita da take yi cikin baccin, hakan sai ya bata rashin nutsuwa da rashin bacci mai nauyi. A firgita da take yi, sai hakan ya saka almost ta kai sati, Ummi ta ce ba ta samu kanin nata ya lalube ta ba. Saboda ai tana baccin tana firgita da zaran ta fara bacci. Ta ce ta kai kusan sati bata ga wani abu ya faru da ita ba kuma again. Amma kuma sai ta fara tunani ko don ta tsaya tana addu'a ne yasa abin bai sake faruwa da ita ba, saboda ai ta samu addu'o'i da za ta yi ta yi da su azkar, which is Ummi tana tunanin cewa aljanu ke lalubar ta cikin bacci, ba tare da ta san cewa wannan kanin nata shi ke lalubar ta cikin baccin ba. So daga baya da ta ga almost ta kai sati da wani abu, ta ce kusan kwana 8 zuwa 9 abun bai sake faruwa da ita ba. Sai wata rana ta yi bacci. Ranar ta fara samun kwanciyar hankali da nutsuwa, ta yi bacci cikin kwanciyar hankali. Tana cikin bacci sai ta ji kamar ana taɓa ta. Ranar Ummi babu gigin bacci, babu wannan magagin da take yi, saboda ta ce ta yi la'akari maybe kwana kusan 9 ko 8 da wani abu da ta yi tana firgita cikin bacci, hakan sai ya bata ya rage mata nauyin baccinta gabaki ɗaya. Instead of lokacin da take nauyin bacci da magagi, sai abun sai ya zo mata cikin sauƙi, baccinta sai ya rage yin nauyi. Tana cikin bacci sai ta ji kaman ana lalubarta. Da ta ji kaman ana lalubarta, sai ta kwanta shiru kamar za ta juya. Duk lokacin da take baccin, ta ce ta tabbatar tana juyayi cikin bacci, amma ana yi mata duk abin da za a yi mata ba tare da ta tashi ba. Ta kwanta ta nutsu. Da farko ta ce wallahi ta tsorata. Ta ce, "Anty Amna, wallahi na ji tsoro har cikin zuciyata, saboda gani nake yau aljanun kuma ido da ido suke son su yi min abin da suka saba min, su lalube ni." Ta ce to kuma da yake ta kasance mai bacci irin like ana zafi ga gidan kaɗan, kuma kun san yadda ake zafi. Ta ce sai ta ɗauki zani haka fille, sai ta ɗaura ta kwanta da shi. Ta ce yawanci baccinta kenan. Idan ta ɗauki wani abu ta saka shine sai ta ɗauki ƙaramin hijab ta sa. Wani lokaci in ta ga zai matse ta ma ba ta sa, sai ta ɗauki ƙaramin hula kawai, ta ɗauki yar yaleluwar gyalenta ta rufa. In ta baccinta kenan, ba ta da wani abin da ya fi haka na bacci. To ni ko na ce ai ta sauƙaƙa wa ƙanin nata gurin lalubarta, no wonder. So ta ce ana lalubarta irin a hankali a hankali, sai ta ga fa wanda yake lalubarta na expert ne, like ya saba ma lalubarta, saboda babu wani irin tsayawa haka, babu wani abu, kawai ya kunce zanin ya fara kamo mamanta yana wasa da su. Ta ce to da farko ta tsorata, amma daga baya sai ta ji reacting ɗin kaman ba babba ba ne ba, saboda da hannun shi da yake yin wasa a jikinta tana ji a tsorace take. Ta ce kawai bata san lokacin da ta samu wani ƙarfin jiki ta fara karanta addu'o'i ta buɗe idonta ba. Buɗe idon ta ke da wuya sai ta kalli ƙaninta wanda yake banta a baya, shi ke mata wannan aika-aikan. Da Ummi ta ce da ta tashi ta wuntsulo ta buge shi, sai gashi ya buga kanshi a gini pam. Ta ce wallahi bata san me ya zo mata rai ba. Bata san me ya zo mata rai ba. Kawai ji ta yi ta kama yaron nan ta fara bugun shi da dukan shi cikin dare. Ta ga ba zai mata ba, ta ga za ta tara masa mutane da daddare, saboda lokacin ta ce bata san ko ƙarfe nawa ba ne na dare. Amma sai ta ce to bari ta yi haƙuri zuwa safiya. Bata masa magana ba, ta yi addu'a ta kwanta cikin ɓacin rai. Ta ce wallahi ranar ta kasa yin bacci. Da asuba na yi tana idar da sallah, da ta jawo shi Ummi ta fara mishi duka. Ta ce duka take mishi saboda ta kulle ɗakin ma baki ɗaya, saboda ta san yayyinsu na gida, idan ma suka ce za su zo su ƙwace shi zai iya bata lokaci, don kafin a zo a ƙwace shi ita kuma ta ci ubansa da kyau. Kama shi ne ta yi ta mishi shegen duka, yaron na har ya rasa wani irin numfashi zai yi, saboda duk bacin ran nan da ta yi na watanni kusan 2 har zuwa na 3 take facing in wannan problem ɗin. A ce wannan yaron shine munafiki wanda yake mata wannan abin, ta rasa wani irin ma mataki za ta ɗauka. Ummi ta mishi shegen duka ne a ranar na fitan hankali. Shi kuma ashe duk sauransa kar ta faɗi, idan ta faɗi ya san ya kaɗe har ganyensa, saboda yayyinsa za su iya mishi duka ne fiye da na Ummi. Iyayensa za su iya mishi abubuwan, saboda ya san discipline in gidansu kamar yadda Ummi ta gaya. Saboda tsinannen dukan nan da aka yi ma yaron nan, ya sha shegen duka ne a cikin gidan.
Aka zo aka ce ta buɗe, da ta ga yayyinta guda biyu sun zo, da yake biyu ne masu gaji abin da ya faru, suka zo. Ana ta ce ta buɗe, iyayenta duk sun zo sun ce ta buɗe. Sai ta san ta mishi yadda ta san cewa zai ishe ta, sannan sai ta buɗe ƙofar. Buɗe ƙofar da wuya, kafin a ce mata wani abu kawai sai ta ji ta daga iyayenta, sai wani kuka ya zo mata cikin zuciya. Kawai sai ta fara kuka, tana kuka, tana kuka. An tambaye ta tambayar duniyan nan ta faɗa, ta kasa faɗa. Tambayar duniyan nan ta faɗa mai ƙanin nan nata yayi, wallahi ta kasa faɗa. Ta rasa ma ya za ta yi, me za ta ce musu? Ta ce musu ƙaninta ke lalubarta, ƙaninta ke son saduwa da ita, ƙaninta ke mata abu almost tsawon wata kusan 3 a cikin gidansu, ƙaninta mabiyinta mai shekara 12. Ummi ta rasa ya za ta yi, sai ta ki faɗa. Aka yi aka yi ta faɗa, haka ce to shi ya faɗa, ya yi shiru. Shi ya faɗa, ya yi shiru. Aka ce to bai da gaskiya, don haka shi ya mata laifi, don haka a bar abin. So kawai sai iyayen suka ɗauka abu ne tsakaninsu, ranta ne ya ɓaci, duk da dai bata cika dukansu ba, abu ne mata ransu ne, ranta ne ya ɓaci, haka ta zo ta mishi wannan abun. Ummi bata samu zarafin tambayan shi me ya faru ko kuma me yayi ba, sai ta bar magana. Tun bata huce ba har ta zo ta huce da shi. Eh, tun bata huce ba ta zo ta huce da shi. Abin da ya kamata Ummi ta yi shine bata yi ba, wuce ta tambaye shi ya aka yi ya san wa'annan abubuwa ɗin, ya aka yi koya, kuma tsawon lokaci duk wannan bata mishi ba. Amma duk wannan tambayan ta mishi daga baya, bayan yaron ya fanɗare ya ƙara lalacewa. Duka kuma za ku je a cikin labarin. Next abin da zai yi, yaron nan sai ya kama ya gane idan ya je makaranta baya zama a aji, sai a rasa cewa ina ya je. Eh, sai a rasa ganewa ina ya je. Tun ba a ganewa baya zama a aji har aka zo aka gane. A gida a mishi tambayan duniya ina ya je, sai ya shishiratar da maganan, a mishi duka a haƙura. Ƙarshe me ya faru? A cikin aji sai ana karatu, irin ana bayan aji haka, sai ya gane lalubar yaran mutane. Tun yana laluban mata, irin like ana karatu haka, sai riƙa cewa yara su zo, ya taɓa musu gaba zai ba su kuɗi. E, yara su zo ya lalube su zai ba su kuɗi. Shi kuma kawai haka Allah ya jarabce shi da wannan masifar. In aka tafi break, ashe ɗaukan yara yake yi ya tafi nesa da makarantar haka, irin nesa da makaranta haka sosai sosai. Wani lokaci cikin makarantar ne, irin makaranta ne mai faɗi, akwai irin kuma gefe za ku ga kamar jeji ciyayi haka, zai tafi da yara gurin ya je na lalubar su, walau mata ko maza. Tun yana ga abin yana jin ɗarɗar a jikinsu, sai ce zai ba su kuɗi. Kuma haka idan ya yi da su sai ya riƙa ba su kuɗi. Haka zai je kawai ya ta lalubar su, ya yi abin da zai yi kawai ya cire wani abu ya ba ma yara. Tun ana ganin wasa gaske, to sai abin a gurin shi sai ya fara affecting ɗin shi. Affecting ɗin shi kuma ta wani gefe, sai ya zamana a cikin aji ma gabaki ɗaya baya iya nutsuwa. Sai kaga ana karatu amma yana saka ma yara hannu a cikin wando. Yeah. Ana karatu yana saka ma yara hannu a cikin wando saboda ba shi da nutsuwa idan ba yana yin wannan abun ba. Inda kuka san wani jarababben masifa ne, ko da yake masifa ce ma dai ko? Allah ya tsare mu. So jama'a, nan za mu dakata, sai mu haɗu a kashi na gaba domin ji ci gaban labarin, kuma ku ji yadda abubuwa suka faru da wannan yaron. Sannan za mu ji ina ne ma mafaran abu. Eh, ina ne mafaran abu? Ai kun ga daga cikin gida yanzu ya fita waje. Wajen ma tun yana yin a bayan ciyayin aji yana lalubar yaran mutane, yanzu ya fara yin a cikin ajin yana yin wannan abun. Kun gane? Eh, a cikin ajin yanzu yana yin wannan abun. So za mu ji ina ne mafarin labarin. Kada ku manta ku kasance da ni Amna a next labarinmu. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da za mu ɗora shi. Thank you.